To fa, da ƙarshe Kilishi, Gimbiya Kilishi ta fusata ganin cewa Mai Martaba ya yi umarnin da ta gaggauta bawa Sumayya haƙuri, ganin cewa ta watsawa Sumayya ƙasa a ido, ganin cewa ta wulaƙanta iyayenta gabaki ɗayansu, ganin cewa ba su ɗauke su a daraja ba. To fa, sai dai Gimbiya Kilishi ta yi matuƙar fusata ganin cewa duka sai ta hallaka ahalin Sumayya. Sai dai mai sauraro, ka gyara zaman ka ganin mun kawo muku sharrin Labarina a cikin. To fa, kaɗan daga sharrin da za mu kawo muku a yanzu, mai sauraro, sai dai muna mai roƙonku, idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan channel tamu mai albarka, daga danna mana alamar ƙararrawa da subscribe, mai sauraro. To fa, a yanzu Sumayya ta yi matuƙar ganin mamakin da Kilishi ta aiko, ganin cewa a yanzu da Kilishi tana neman alfarma a wajen Sumayya da ta yafe mata abin da ta wulaƙanta. Sai dai Sumayya abin ya yi matuƙar ƙauna mata zuciya, sabida an wulaƙanta iyayenta, ba a ɗau iyayenta da daraja ba. Ganin cewa a yanzu Mai Martaba ya yi umarni da Kilishi da ta ba wa Sumayya haƙuri. Sai dai Mai Martaba ya yi umarnin da a kirawo iyayen Sumayya da shi ma ya ba su haƙuri, ganin abin da ta aikata Kilishi bai dace ba, ganin cewa Kilishi ta ɗani Sumayya har da ahalinta. To fa mai sauraro, sai dai a yanzu kaɗan daga cikin rikicin da ya ɓalle a cikin shirin nan na Labari Na, ganin cewa ku biyo mu kaɗan daga cikin shirin da za mu kawo muku a wannan satin. Sai dai mai sauraro, ka biyo mu ƙarshen bidiyon ganin yadda za mu nuna maka yadda Kilishi ta durƙusa har ƙasa take bawa Sumayya haƙuri da ta gaggauta haƙuri. Sai dai Gimbiya Kilishi ta jawa Sumayya wani ganin cewa muddin idan tana raye sai dai Sumayya ta bar wannan matuƙar daula na gidan sarauta. Ganin cewa a yanzu Sumayya a wuya take, ganin cewa da a yanzu ta yi dana sanin auren Raba Gaddama. Sai dai Raba Gaddama abin da Kilishi ta yi aikata bai ji daɗinsa ba, ganin haka ya yi umarni da Sumayya da ta yi haƙuri. Sai dai Sumayya ba yacce za ta yi, sai da ta yi dana sanin auren Raba Gaddama. Sabida auren Raba Gaddama ya zama ta baƙin jini a cikin gidan sarauta. Sabida kowa ƙyamatar ta yake yi sabida 'yar talaka ce kuma dangin talaka. Sai dai sarauta ta gaji haka. Masu kallon mu da sauraron mu, sai dai da ku biyo mu ganin cewa a yanzu idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan channel, muna mai ƙara roƙonka da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe.
To mai sauraro, ci gaba da bibiyar mu.
To fa, da ƙarshe dai a Labari Na yanzu an cika. Da ƙarshe dai a yanzu rikicin ya riga ya ɓalle a cikin shirin Labari Na, sai dai
To mai sauraro, ci gaba da bibiyar mu.
Daga ƙarshe dai a yanzu rikicin ya yi matuƙar tashi, ganin cewa a yanzu Kilishi ta haddasa mummunar gaba tsakanin Raba Gaddama da Kilishi, ganin cewa Gimbiya Kilishi ta haddasa gaba a cikin gidan sarauta, ganin cewa a yanzu Raba Gaddama ya ce abin da Kilishi ta yi ba zai taɓa haƙura ba, ganin cewa sai dai a raba wannan masarautar. Ganin cewa a yanzu Gimbiya Kilishi ta riga ta fusata, ganin cewa duka sai ta hallaka ahalin Sumayya. Sai dai mai sauraro.